Barka da zuwa tashar tsakar gida. A ƙarshe, hukumar tace fina-finai da Arewa 24 sun cimma matsaya kan haska shirye-shiryen Kwana 90 da Gidan Badamasi. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ce ta cimma matsaya da tashar Arewa 24 cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar Ismaila na Abba Afa Kalla, wanda ya aiki wa tashar Freedom Radio da ke Kano, inda ya yaba wa tashar Arewa 24 bisa karɓar shawarar hukumar da kuma yin gyare-gyaren da hukumar ta yi mata. Jawabin ya ce, babban sakataren hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismaila na Abba Afa Kalla, yana miƙa godiyarsa ga Arewa 24 bisa amincewar haɗin kai da hukumar. An yi yarjejeniya a zaman da muka yi cewa za a cire wuraren da ke nuna rashin tarbiyya a shirin Kwana 90 kafin a sake haskata. Haka zalika hukumar da Arewa 24 sun amince da cewa sai hukumar ta tantance dukkan fina-finai da shirye-shirye kafin Arewa 24 ta haska su a tasharta. A wani labarin kuma, a jiya Aminu Sharif Momo ya wallafa a shafinsa bidiyon gabatarwa na shirin Kundin Kannywood wanda yake gabatarwa a tashar ta Arewa 24, inda ya gayyato Yusuf Haruna Baban Chinedu. Kuma an ji Baban Chinedu yana cin alwashin sai ya tsage gaskiya ba tsoro. Baya da kowa ya san kwantacciyar rigimar da ke tsakaninsa da shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba Afakalla, wanda har ta kai ga kotu ana shari'a.
Hello? Na ce maka ina nan arewa yau za a barota. To shi kenan mutum bai da dama ya faɗi yancin kanshi, ya faɗi magana da ya kamata. Abun da ana gudu kawai kai ma mutum kariya ko kai ka tafi. Amma dai gaskiya za ka faɗi ko me za a faɗi a faɗi. Yau a cikin wannan shiri muna nan tare da Momo. Ina shine ina jira yanzu zai shigo. Yau kuma za a sake magana ko me zai fita a cikin nan gurin. Eh, barka da zuwa. Zai kira ka tun da ya shigo.
Masu kallo, barkamu da kasancewa a cikin shirin. Suna na Amin Sharif. Yau hirar tamu ta musamman ce inda za mu tattauna da Yusuf Haruna Funtuwa wanda aka fi sani da Baban Chinedu. Za mu ɗauko al'amura da suka jibanci masana'antar da irin al'amura da suka jibanci saɓawa tsakanin jarumai, tsakanin hukumomi, matsaloli da kuma nasarori da ake samu a cikin wannan masana'antar ta Kannywood.
Da matsaloli da abun da ya kamata ya gyara da kuma abun da ya kamata a faɗi a feshe gaskiya kowa ya san shi shikenan.
Ku kasance da mu a cikin shirin domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance.